بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake mai da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wani littafi mai albarka, Riyadu Salihina min Kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau muna 8 ga wannan wata mai albarka, wata na farko na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Mun shiga sabuwar shekara kamar yadda muke maimaitawa ko da yaushe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkharan da ke cikin wannan shekara Allah ya sadar da mu da shi, shari da bala'i Allah ya kawar da shi gare mu. Wanda ya yi daidai da 23 ga wata na bakwai ko na shidda, wata na shidda, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Yau za mu tashi kan darasi na 120, amma gabanin nan maluma suna cewa likulli zamanin maqal wa likulli makanin maqal. Kowane zamani da abin da ya dace a faɗa, haka kowane lokaci da abin da ya dace a faɗa. Kowane bagire wurin da kake akwai abin da ya dace ka faɗi. Kar ku manta, yau ne mun ka ini 8 ga wannan wata, gobe 9 gare shi, banda gobe 10 gare shi. To ya dace mu ƙara tunatar da musulmi mahimmancin wannan inuka da muke ciki, ko watan gaba ɗaya ma wanda muke ciki. Wannan shine ake kira Shaharullahi Muharram. Dukkanin watanni da inukan da ke cikin watanni duka na Allah ne, amma sai an ka jingina wannan wata ga Ubangiji, an kai idafa shi zuwa ga Ubangiji. Wannan idafa shi da an kai zuwa ga Ubangiji shi ke karantar da kai falalar wannan wata, don gashi ana kira shi Shaharullahi Muharram. To wata ne mai falala wanda a cikinsa akwai wasu azumma, ko in ce wani azumi wanda shi yana da tarihi tun gabanin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam a bashi manzanci. Ma'ana tun zamanin jahiliya manzan rahama yana azumta ini na 10 ga wannan wata, shi ake kira Ashura. To ba manzan rahama ba kawai, hatta Ƙuraishawa malam, hatta Ƙuraishawa suna azumta ini na 10 ga wannan wata. To bayan Allah ya ba manzan rahama manzanci, haka kuma manzan rahama ya ci gaba yana azumtarsa har sai da yiwu hijira ya zo Madina. Kuma abin mamaki, ya tarar da Yahudawa suna azumtar shi. Abin ya ba manzan rahama mamaki, sai yana tambayar su Yahudawa don me suke azumta wannan ini. Sai sun ce bai ai shi wannan ini Ini ne wanda Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'aunu da mutanensa. Allah ya tsiratar da su, ya halakar da Fir'aunu da mutanensa. Shi yasa Annabi Musa kai ne ya yi azumi wannan ini domin godiya ga Allah. Mu ma shi yasa muke azumi domin godiya ga Allah. Sai manzon rahama ya faɗa ga sahabbai, ya ce mu mun kai cancanta ga Annabi Musa fiye da su. Shi yasa manzon rahama ya yi umarni a azumce shi. Da yadda ka san azumin Ramadan yake farilla ne, wajibi ne shi wannan azumi na Ashura. Sai da Allah saukar da shahar Ramadan ne an ka farlanta wata na Ramadan, sai wannan azumi zan ba wajibi ba, amma da wajibi ne. Yalla mun fahimta. To kun ga ashe azumi ne wanda yana da tarihi. Har manzon rahama ma yayi alwashi, ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zawwa, domin mu saba ma Yahudu, za mu azumci 9 gare shi da kuma 10 gare shi, mana ini na gobe da na banda gobe. Kakin shekara ta zagayo, Allah ya karɓi rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai zan sunna ga al'ummarsa, sunna ta ƙaririya. Shi yasa za mu ga yana da wasu maratib wanda maluma sun karkasa maratib kinsa har gida huɗu. Kakin mu ga wannan maratib, bari mu ga falalar shi wannan azumi na Ashura, ko in ce falala azumi a cikin wannan wata. Wannan wata da mun shiga na al-Muharram, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu siyami ba'da Ramadan shaharullahi al-Muharram. Da ka ɗebe wata na Ramadan, annabi ya ce mafificin azumi bayan wata na Ramadan shine azumi na wannan wata. Ashe in ka iya sai ka yi azumi tun daga farkon shi kusan ƙarshe, amma ba a yi ne tun farko har ƙarshe, don babu shi ko watan da annabi yake duka tun daga farko har ƙarshe sai Ramadan. Amma in kana da ƙoƙari sai ka yi ka ɗebi inuka masu yawa a ciki, yana da falala. To shi ko azumi na Ashura kawai, annabi ya ce ahtasibu ala Allah, ina sa rai, ina tsammani ga Ubangiji har idan mutum ya azumce shi ayyuka fira sanatan lati qablahu. Yanzu wannan shekarar ta gabata, wacce shekara ta gabata, har idan ka azumci azumi na Ashura, annabi ya ce ina sa rai Allah zai gafarta ma zunuban kan wacce shekara. To ashe yana da falala ko bai da? Yana da falala. Shi yasa har idan wani bai san da cewa gobe akwai Tasu'a ba, sai da an kawaye gari watakila har ya ci abinci, to ba kai jinkiri ba, akwai Ashura. Kuma za mu ga yadda maluma sun karkasa maratib, sun karkasa maratib kinsa har gida huɗu. Martabatul ula, martaba ta farko shine ka azumci 9 da kuma 10, shine mafi falala. Kama kenan gobe ka tashi da azumi 9 ga wannan wata, banda gobe ma ka tashi da shi, shine mafi falala. Sai maratib kinsa na biyu shine ka azumci 10 garai da kuma 11 gare shi. Kenan ga wanda bai ji labari gobe Laraba ana tashi da Tasu'a ba, to sai ya shiraye banda gobe Ashura, sai ya azumci Ashura 10 gare da kuma 11 gare shi. Yadda mun fahimta, wannan shine maratib na biyu. Sai maratib na uku, martabatu thalitha, shine ka azumci 9 gare da kuma 10 gare da kuma 11 gare shi. Mun gane ko? In ka yi haka duka ya halitta. Sai martabatul rabi'a, martaba ta huɗu, shine ka azumci 10 kawai Ashura. Shi ma in kai ba a cewa kayi laifi, sai dai an so ka saba ma Yahudu, ya zan an samu bambanci, ba ka tsaya ga Ashura ba kawai, ya zan kayi 9 sannan kayi 10, ko ya zan kayi 10 sai ka biya mai Da 11. To wannan azumma ne masu mahimmanci wanda yana da kyau a ce musulmi mu saba ma kanmu da dukkanin irin wannan lokaci. Idan Allah ya zagayo shi an ka karanta da mu falala abu, to mu iya ƙoƙari mu aikata, saboda kurakuran mu, laifukan mu suna da yawa. Kadiba ba dan rahama Ubangiji ba, yaushe ne wata na Ramadan ya kare? Kadi falalar Ramadan, ana nan ana nan aka samu sitta Shawwal, kadi falalarsu. Ana nan kuma aka samu inuka 10 na farko wata na 12, kadi falalarsu. An kai mi an kai abin nan azumi na Arfa, kuma ga wannan. Kenan bai kamata ka yi sakaci da ko da ɗaya daga cikinsu ka ta mamaye wa bari cewa ka tun da an can sita Shawwal an gafarta muna shekara, kuma Arfa an gafarta muna, ke da muka ko ba mu yi ba. Ka san shekaru nawa sun ka gabace ka, ka aikata laifuka da yawa, ba ka samu gafarar Ubangiji ba. Ashe kai ta kwaɗayi Allah ya gafarta maka. Musamman ɓangaren matasa suna da rauni ƙwarai, suna da rauni ƙwarai. Kamar yadda na ji ɗazu ƙanina Malam Isa ya bayani, ya zabar da matasa zuwa ga yin azumi. Haka ne, da yawa matasa babu su da azumi, musamman maza. Dan su wani lokaci mata suna da ƙoƙari fa, dan suna ganin uwayensu suna yi, amma maza da sayakin ne wallahi. To ashe mu yi ƙarhin shedan, wallahi mu yi ƙarhin shedan. Kuma duk in za ka shan ruwa, ka roƙi Allah ya canza ɗabi'arka daga shawar rayuwar duniya ta fitsara zuwa ga ɗabi'a mai kyau wadda Annabi da sahabbai suka rayu da ita. Kaga yadda Allah zai kimtsar da kai, sai kaga duk wannan rayuwa da kuke kwaɗayi, sai ga ashe halaka ce, halaka ce. Yanzu ina amfani ga matashi ya zama shayi? Da Allah ya moraci ƙurace shi? Babu more ta ƙuriciya. Ina amfani ga matashi ya zan mazinaci? Da Allah ya moraci ƙurce shi? Bai moraci ta ba. Amma ka tashi cikin addinin Musulunci, cikin ibada ga Allah, cikin da'a ga Allah, alhamdulillah, ka ribaci ƙurciyarka. Ba mamaki cikin samartan nan ne za ka mutuwa. Kaga ka mutu kana saurayi mai imani, sai Allah ya tayar da kai tare da su Hassan da Husaini, matasan nan na cikin aljanna. Kuma sai Allah sai ya ka cikin inuwa ta ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Amma irin wannan rayuwa da muka kuna son ku ɗauka mu kawo ku, halaka ce, halaka ce gare ku. Wannan rayuwa ba ta aihuwar ɗa mai ido. Mu da ku Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Na'am, kamar yadda na ce, yau shine darasi na 120, kuma za mu tashi kan babi na 171 a cikin wannan nusuha da nake riƙe. Mala ce: babu takbiril musafiri idza sa'ada thanaya wa shibhiha wa tasbihihi idza habata al-awdiyati wa nahwaha wan nahyi anil mubalaghati bi raf'i as-sawti bit-takbiri wa nahwihi. Wannan babi haro dai muna cikin adabul musafir, ladubba na masu balaguro, abubuwan da ake da buƙata ga su kiyaye. To shine wannan babi na yau, mala ya sanya mai babu takbiril musafiri, babi mai karantar da mu kabarbari na mai balaguro, ko kuma ce kabbara wadda mai balaguro za shi yi. Wani lokaci ne zai yi wannan kabbara ko wannan kabarbari? Shine idza sa'ada thanaya, yayin da sa'ada ya taka sanaya, wuri mai tudu. Kana cikin halin tahiyya bisa abin hawa, za ka hawan hayi, to sunna ta karantar da ka riƙa yin takabiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. To ana da buƙata ga wannan. Wa shibhiha, da abin da ya kama da tudu kenan, duk wani abu ko da hayi ne na duci ko na rairai ko na ƙurji, duka dai wani hawi hali, tunda duk tudu ne, ko ba haka ba? Wa tasbihihi, da kuma tasbihin da za shi yi shi mai balaguro.
Idza habata, idza habata, yayin da ya gangara, al'audiya, ya gangara, ya gangara akan abin nan gozabbai ko ce gangare, iya gangara a cikin gozabbai ko gangare ko rahi, to ana so ya tasbihi. Shi ko na sai ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. In gane ko? Saɓani iri yanda wani duroba ana gangara ka mutane na kuwa, ko za a hawan tudu ana sa canza mata ana kuwa, wannan daga bai dace ba. Kai da a saman hadari, saman hadari ne kanki. Mal ya ce wa nahwihi, wa nahwiha, da abin da ya kama da wannan. Wannan hayi da kuma hani anil mubalaghati, da an ka ce in za ka hawan hayi kai kabbara, in za ka gangara kai tasbihi, to ba daga sauti za ka yi ko ina ka ruɗe wuri ba, a'a, za ana son ka sassauta. Shine wannan hayi da kuma hani anil mubalaghati, akan kai makura, bi rafa'i sauti, da daga sauti. Ba a so ku ce kana kabbara ƙwarai, a kai a hankali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In za ka gangara wa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kenan ba sai ka ɗaga sauti ba, ko ina ana shi. Shine wannan hai da kuma hani anil mubalaghati, daga kai makula, bi rafa'i sauti, ga daga sauti, bi takbir, da abin nan da kabbara, wa nahwihi, da abin da ya kama da wannan. An Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, qala, Jabir ya ce, kunna, mun kasance, idza sa'idina, yayin da mun ka taka hayi, kabbarna, muna yin kabbara Allahu akbar. Wa idza nazalna, kuma yayin da mun ka sabka, sabbahna, muna yin tasbihi. Rawahu al-Bukhari. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, shi da babansa Allah ya kara musu yarda, kala ya ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance, wa juyushuhu, da shi da rundunarsa mayaka, idza alaw thanaya, yayin da sun ka hawa sama hayi, kabbaru, suna yin kabbara. Idan za a hawan hayi suna yin kabbara. Wa idza habatu, idan sun ga gangara, sabbahu, suna yin tasbihi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahihin. Wa anhu qala, daga Abdullah dan Umar har yanzu dai, qala ya ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza qafala, yayin da ya komo, ko kace ya juyo, min alhajji, daga aikin hajji, aw umrati, ko ya juyo daga yin umara, kullama Aufa ala thaniyatin, kullama Aufa, lokacin da ya hau, ala thaniyatin, akan wani tudu, au fadfadin, ko kuma dai abin da wani tudu, duka dai mana guda ce. Za mu kabbara abin nan fassara ta gaba. Ka ci kamar a ce hayi da tudu, ai duk dai ma'ana guda ce ko? Eh. To idan ya hau wannan kabbara, yana yin kabbara thalasa, so uku. Ashe kun ga kabbara so nawa ake yi? So uku. Haka tasbihi so nawa za a yi? So uku. Thumma qala, bayan ya yi wannan kabbara so uku, sai ya ce, la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah, wahadahu, shi kaɗai ne, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, lahul mulk, Allah shi yake da mulki, wa lahul hamd, shi ya cancanci godiya, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah akan komi mai iko ne. Ayibuna, ga mu mun komo, ko ga mu mun juyo zuwa gida, ta'ibuna, muna masu tuba ga Ubangiji dangane da laifukanmu, abiduna, muna masu bauta ga Allah, sajiduna, muna masu sujada ga Allah, li rabbina hamiduna, kuma mu ga Ubangijinmu masu godiya ne. Sadaqallahu wa'adahu, Allah ya gaskata alƙawalinsa, wa nasara abdahu, Allah ya taimaki bawansa, wa hazama al-ahzaba, Allah ya watse rundunar kahirai, wahadahu, shi kadai, shi kadai ya wace tawaga ta kahirai, shi kadai Allah.
Wannan mi ake karantar da mu? Idan ka komo da balaguro, to za ka faɗi wannan. Mun gane ko? Kun san ran nan mun so mu yi bayani tambayar da Ismaila ya yi, hamunci ya kamata mu san in za ka balaguro tahiya mai tsawo abin da za ka faɗi. Amma in gajeriya ce nan da nan, in ka hau abin hawa shi ma abin da za ka faɗi. To sai ni mance ba mu yi abin nan ke shi ba, ba mu yi bayani ba. Kenan in tahiya wadda take ba mai nisa ba ce, dan nan na cikin gari ko kusa ne za ka wani karce bai kai a bar gari ba, to idan ka hau dabbarka ka yi abin nan kabbarar na uku, sai ka yi subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kenan ba sai ka zo da waccan dogo addu'a ba wadda muka gani, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha birra wat taqwa min al'amali ma tarda, zuwa ƙarshe. In ka takaita baki wancan ya isa, yalla mun fahimta. Amma in balaguro ne, to su ne za ka zo da sarar waɗance da duka. To haka wannan ƙari nan da ya ce annabi na cewa la ilaha illallah wahdahu, shi ma idan an komo ne daga me? Daga balaguro mai nisa, musamman daga aikin hajji ko daga umara ko balaguro wanda an ka yi shi a cikin da'a ga Allah, sai a faɗi wannan. Amma in dai balaguro da za ka ta yi, in ka hawo hawan dabba ka ta yi karce kaza ka komo, in dai za ka hawan dabba wacce azkar ne za ka yi, kai kabbara uku, sai ka ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Na'am, mun ka ƙarshen wannan hadisi ko? Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya li muslimin, ga Imam Muslim, idza qafala min aljuyushi, yayin da annabi qafala ya juyo min aljuyushi daga rundunarsa, aw saraya, yan ce min aljuyush kamar gazuwar da an ta da manzon Allah sallam. To yanzu an juyo ga annabi da runduna ta an juyo, aw saraya ko kuma saraya, an ce saraya tawaga da bata da yawa kamar wacce ne. Mun gane ko? Kun san tawaga ta mayaka ta su gida biyu, akwai tawaga mai yawa, akwai da bata da yawa. To duka da abin da yake so ya karanta da idan annabi ya komo tare da adadi da yawa ko adadi kaɗan ne, to ga abin da ya kasance yana faɗa. Awil hajji, ko daga aikin hajji, awil umrati, ko daga umara, duka da yana faɗi wancan zikiri wanda ya gabata. Mun gane ruwa ta Imam Muslim kenan an samu ƙari, ba da sai aikin hajji ba da umara, a'a, ko da ya hito da rundunarsa mai yawa ko adadi kaɗan ne, kenan kaga an komo daga aiki na ɗa'a ga Allah, to sai a karanta wannan. Wa ana Abi Huraira, haka ne, wa ana Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Huraira Allah ya ƙara mai yarda, anna rajulan, lalle wani mutum, ƙala ya ce ya Rasulallah, ya kai annabi Allah, inni uridu an usafira, ni ho ina nuhi yin balaguro. A shi sani tambayi ku ai. To duk kuna kwana shi. Ina hankula. Fassara kalma kenan ko? Fassara kalmomi. Qauluhu, magana shi da ya ce Aufa. Ina na kalma Aufa zaki to? Ko duba cikin karatun da anki. Eh? A kullama Aufa. Ko? Ya ce kullama Aufa. Duk lokacin da ya hau hayi. To shine nan fassara kalma. Qaulu ya ce Aufa, ya ce Aufa shine irtafa. Kenan duk lokacin da ya mi ya hau hayi, irtafa ya sama. Qauluhu, magana shi da ya ce daf dafin, ina na daf dafin yake? Ha? Cikin hadisi na farko ko na biyu? Eh? To cikin hadisi na biyu yawa. To menene daf dafin? Huwa bi fatahil fa'aini, da yama fa'un biyu fataha, bainahuma tsakaninsu kuma dalun, tsakaninsu akwai dalun muhmala wadda ba mu'jama ba, wadda ba ta da ɗigo. Ya ce mu'jama kenan dalun ba dalun ba. Mun gane ko? Kuma an ce sakina, Mai ɗauri. Wa akhiruhu, kuma ƙarshensa, dalun, haro akwai dalun ukhra ta daban. To menene daf daf? Shine al-ghalizul murtafi'u, kamar wuri mai kauri, min al-ard, daga ƙasa, wuri mai tudu kenan dai, wanda ya abin nan tudu ya taru. Eh, shikenan yanzu sai hadisi ko? Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya kara mai yarda, anna rajulan, lalle wani mutum, kala ya ce, ya Rasulullah, ya kai manzon rahama, inni uridu an usafira, ina nuhin balaguro, ma'ana yanzu nan balaguro zani, ina akan niyyar balaguro. Ya zo yana neman a yi mai wasiya, a ba shi guzuri, me ya kamata ya riƙa cikin wannan balaguro? Fa'ausini, ya manzan rahama, ai min wasiya, imin wasiya ya manzan rahama. Qala, sai annabi ya ce, alayka bi taqwallah. Allahu akbar. Ina horon ka zan mai shin tsoron Allah, babban guzuri. Allah da kanshi ya ce, fa inna khairaz zad at-taqwa, mafi alkhairun guzuri shine jin tsoron Allah. Duk balaguron da zaka yi malam, da balaguro babba da balaguro ƙarami, babban guzuri shine mai jin tsoron Allah. Ya ce ƙaramin balaguro, duk inda zaka inda cikin duniya ne, ƙaramin balaguro ne, dan duk ba daɗe ana sa ka yi mai ka komo gida. Amma shi wancan babban balaguro akwai batun komowa? Ba batun komowa. To da ƙaramin balaguro da babban balaguro, duka abin da ya alkhairi cikinsa shine guzuri na jin tsoron Allah. Allah ya ce, wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. Gani ko? To shi yasa manzon rahama ya ce mai, alayka bi taqwallah, ina horonka da jin tsoron Allah, ma'ana ka zan mai jin tsoron Allah. Abu na biyu, wa takbira ala kulli sharafin, da yin kabbara akan dukkanin hayi, dukkanin wani tudu, wani hawa da zaka hau, to ka riƙa yin kabbara. Falamma walla, lokacin da wannan bawan Allah ya juya, ai mai wasiya ya juya ya tahi, shine falamma wallar rajulu, lokacin da wannan bawan Allah ya juya, qala, sai annabi ya ce, Allahumma idwi lahu al-bu'da, ya Allah ka nade gare shi nisan tahiyar nan, wannan tahiyar da shi, Allah ka nade mai nisanta. Kenan wannan yana karantar da mu har idan mutum ya zo ce ma wani imin wasiya zan yi balaguro, in ka faɗa mu wannan kalmomi, alayka bi taqwallah wa takbira ala kulli sharfin, to iya juya sai ka daga hannu kai mai wannan addu'a. Kun ga al'amarin musulmi menene? Akwai taimakake ne. Shi ne annabi ya ce, Allahumma idwi lahu bu'uda, Allah ka nade mai nisan wurin, ma'ana ya ga kamar kusa ne, a rage mai tazarar tahiya. Ya ce an rage mai tazarar tahiya, in mota ta zai shiga sai ga ya shiga motar da kai tsaye sun zo, babu wani tsaya bisa hayya a yi fan, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ka gani, sai su zo cikin abin nan gajeren lokaci. Kuma ya ce, wa hawwin alaihi safar, Allah ka sauƙaƙa ma wannan tahiya. Kariba Allah kuma ka sauƙaƙa ma wannan tahiya. Ka gani, wannan addu'a ce mai muhimmanci. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mai yarda, qala ya ce, kunna, mun kasance, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, a cikin wani balaguro, fa kullama idza asharafna, duk lokacin da idza asharafna, ma'ana idza farrab abin nan qarrabna, idan mun ka kusanto wadin, ga wani wadi, halalna, sai mu ce la ilaha illallah. Mun gane, duk in mun kawo wajen wani wadi, wani rafi, sai mu ce la ilaha illallah wa kabbarna, kun mu kabbara. Kun gana an samu ƙarin me? Ƙarin tahalili. Ashe kana ce la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, in za ka hawan me? In za ka hawan tudu. Wartafa'ana aswatuna, mun ka daga sautukanmu. Mun gane, suna faɗin wannan sai suka daga sautuka, adadi mai yawa ne kuma sun daga sautuka, ya kake gani? Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare su. Annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annasu huna ashaba, sahabbai ne yake ne. Annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sassauta wa kawunan ku, yi a hankali wa kawunan ku, tausaya ma kawunan ku, Ku sassauta mu rayukanku. Saboda me? Fa innakum, saboda ku, la tad'una asamma, ba kuna kiran kurma ba ne. Wanda kuke kira ba kurma ba ne. Wala ghaiban, kuma ba nesa yake ba, ba babu shi ba ne ba. Wanda kuke kira ba kurma ba ne, kuma wai ba babu shi ba ne tare da ku. Innahu ma'akum, shi wanda kuke kira yana tare da ku. Innahu, shi, sami'un, yana ji, qaribu, kuma yana kusa. Mun gane, yana ji kuma yana kusa. To tunda yana ji kuma yana kusa, min na daga sautuka sama sama kuna yi. To ashe kun ga wannan duka yana karantar da mu, in mun kama hayya balaguro, za a hawan hayi, mu riƙa yin kabarbari a hankali. In za a gangara, mu riƙa yin tasbih a hankali. Duk taron mu nan ana gangara ta subhanallah, subhanallah, subhanallah. To sai dai ana samun jahilai. In an ga kai kana da ƙoƙari, duk in za a hawan hayi kana yin kabbara, in za a gangarawa kana tasbihi, sai wani kwallace wani, ji matsoracinka, ji matsoracinka, sarki imani, sarki imani. In ma an ka kawo wajen wani tudu, ya kwallata ka, ustaz, ustaz, an gaga tudu ha. Shi kawai dibi shi kawai tsoron mutuwa ɗaka bai san da shi na ba ka san da shi a kwashi lada ya barku. Haka in za a gangara, in kana subhanallah, ya ce kai, ji matsoracinka, ji matsoracinka. Kai, jahilci, jahilci bala'i ne ko? Wallahi dibi aka tsoro kake yi. Wani ma ko shi na son shi, sai shi shiru, wani dan da a ce tsoro shi ke. Allah ya sauka. To kenan matsayinka na musulmi, kai ko bisa jaki kake, in faɗa ma, in za a hau hayi, ce Allahu akbar, Allahu akbar. Bai hana kana ai ai Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce ai ai Allahu akbar. Eh mana. Ya gane. Kuma in za a gangara kuma shi ma ya ce subhanallah, kana tasbihi. To wannan hadisi muttafaqun alaihi. Fassara kalma irba'u, ma mana irba'u? Bi fatahil ba'i, da yamma fa'un abin nan fataha, al-muwahhada, al-muwahhida wadda take dai mai ɗigo guda kenan. Ai irfaqu bi anfusikum, ku sassauta wa kawunan ku da kanku, ku tausaya ma kanku. Mun gane ko? Da kanku, ku da ku tausaya ma kanku mana. Babu istihbabi du'a'i fi safari. To kuma ga wata garaɓasa, mun san garaɓasa, ga wata garaɓasa wadda take barin da yawa daga cikin mutane. Kamar yanzu ya ce bonus ko wasu ya gane bonus, ga wani bonus da yake barin mutane. Kun ga babin zai bayyana muna ana buƙata, ana so in ka kama hayya kana balaguro kai addu'a, ima kanka addu'a alkhairi, ima ƴan uwanka addu'a alkhairi, ima ƙasarka addu'a alkhairi. Wannan lokaci ana karɓa addu'a. Kenan kar ka bari wannan dama ta kuce maka. Shi ne malam yake karantar da mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda, qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalasu da'awatin, addu'o'i guda uku, mustajabatin, abin karɓawa ne. Addu'o'i guda uku malam, mustajabatin, karɓaɓɓu ne a wurin Allah. La shakka fihinna, babu shakka a cikinsu. Nan shakka da ake nuhi ma'ana fi istijabatihinna, a cikin karɓarsu babu shakka. Mun gane, karɓarsu da Allah za shi babu shakka, kai tsaye Allah na karɓarsu. Bari mu ji wani su ne. Ta farko, da'awatul mazlum, addu'a wanda aka zalunta. Kusan karatuka mu na watan ga mun ka karta wannan hadisi sau uku ko sau huɗu. Kiyaye addu'a wanda aka zalunta. To addu'a wanda aka zalunta malam mustajaba ce, kai tsaye Allah ke karɓarta. Wa da'watul musafir, da addu'a mai balaguro malam. In dan uwanka zai balaguro, cewa na samu cikin addu'a, addu'a shi Allah na karɓarta. Mun gane ko? Dan uwanka zai taya balaguro, ko balaguron nan wurin wa'azi ne za shi, wurin sayayya ne za shi, ziyarar ƴan uwansa ne za shi, in dai balaguro na alkhairi ya ce shi maka addu'a. Wa da'watul walidi ala waladihi, Haka da addu'an ma'aifi ga ɗansa. Kuma nan maluma sun ce an ce walidi ba wai ya taƙaito ga uba ba, kai har uwa ita ma walida ce. Uwa ba walida ba ce? To shi sa an zo da wannan kalma. Kenan addu'an ma'aifi ko ma'aifiya. In ma'aifinka na raye, kar ka yi wasa, wallahi. Wallahi. Zo cewa ba ime addu'a. Wasu maluma sun ce ko da ba na gari ba ne sosai, mahimmancin dai zaman shi ma'aifinka ka ce shi maka addu'a. In iya maka addu'a, Allah na karɓa. To balantana ka tashi ka ga babanka mutumin kirki. Haba haka wannan sakaci. Wani ma haka ga wani haushi da baban shi. Wani ma dan saboda ɓartaya sai shi ini ɗaya ini biyu bai ga baban shi ba, kuma ana gari guda wai. Kai akwai rashin hankalin da ke da wannan. In dai ba uzuri ba, uzuri wanda ake kira uzuri, kuma su ma sun san akwai wannan uzuri, sun yarda, sun san da kana da uzuri, amma ana gari guda ba wani uzuri, kana can zaman ne kawai. Wani in kana hirar shi, wallahi ni na kai sati ban ga abba ba. To lahiya, wallahi to ka san wannan ban da abin hawa. Ban da abin hawa. Ka san can na ne yi ɗumi niki. Shi ko shi na nan jokale. Ko ko can na nake malala, shi ko shi na sabon gari. Ba da kuna nake ba. Da Allah ina hankali? Akwai hankali? To balantana ma'aihuwa mata bayan Allah, su da ba su faɗa. Wani ya shi sati bai ga ma'aifin shi. Balantana ya zo ya so mata ɗan abin ƙwarai. Sai dai wani ma ko ya so mata yadda ta kawo mata goro, barci kawai. Amma yadda abubuwan daɗi babu ruwa ne shi mata. Mutum bai sanin mahimmancin iyaye sai lokacin da babu su. Wallahi. Sai ga duk abin da kaka ci, ka sha. Sai ga kawai ashe kamar dai ɓarta yana yake tahiya. Kamar kawai yana tahiya ne, ana cin shi ne ba inda ya dace ba. Ashe dama ce kake tare da ita in dai akwai ma'aifinka ko ma'aifiyarka, ko akwai su gaba ɗaya. Kar ka yi sakaci, kyautata mu'amalarka da su wallahi. Saboda da sun yarda da kai to shikenan Allah ma yarda da kai. Amma wallahi da sun yi hushi da kai to Allah ma ya hushi da kai. Balantana wanga lokaci na aikin daji, wanga lokaci yan fankaka ga tserewa su bar uwaye. Wallahi wani shina gari guda da baba ne ma wanga lokaci na aikin daji ko to uba ne bai ƙara gani ne. In ga ya koma cikin gidan sai can tsaka bakwai dama ya san babu baba ne ya ta yi daji. Kai in ba nan bartaya ba, babanka yana can daji ya taso shi na aiki, kanku kana na kana fankaka. Haba da Allah. Ai idan an gane ka cikin gari babanka yana daji, to ka tsaya na kana kwadago, kana neman kuɗin da za ka kai musu abinci. In ma 'yan mantaka ake so a ɗauki 'yan mantaka. Amma kana nan kana shan shayi, kana shan hargila, babanka na daji, uwayenka na daji, kuma ka ce kana son albarka. A sai in dai su ne suka ce ka tai ka tsare wani abu, ko sun tura ka wajen karatu, su ce ta yi wane, an mutu ɗan karkara haka nan tun da karatu ne kake yi, ko tun da sana'a ce kake yi, tun da cikin sana'a tan kana kula da mu, ta yi ka riƙe. In suna sun ka baka wannan dama, alhamdulillah. Amma wani ka ga ma'aifi ne, sai an koma bai dashi, yadda ka san aka bi ɗan jaki, ko san jaki sai an koma a ta biɗa ko? A ce nan mun ga yayi aura kina ko? Nan mun ga yayi, in dai aura kina, nan mun ga yayi. To haka aka ga ƴan fakaka. Wane ɗanka a wannan to mai shan wandon nan? A wai na mun ga yayi. Wallahi nan mun ga yayi tare da wata mace. Haba. Ka san jaki. Duk wanda ma'aifi ne, ma'aifa ne sai sun koma biɗatar shi hidima. Shi na ɓoɓɓoye musu. A jaki ya yi shi. A jaki ya yi shi mana. Uwaye ka sai sun koma biɗarka, kana ta laɓe-laɓe da su. Eh? Allah sawaka. Kai. Wasu suna hasara alkhairi. Wallahi. Ka zauna tare da ma'aifanka, ka yi rayuwa da su, rayuwa ta gari, rayuwa ta alkhairi, ka tausaya musu, suna ma addu'a alkhairi, ka ga yadda Allah zai yi da kai. To shine annabi ya ce, wa da'watul walidi ala waladihi, da addu'an ma'aifi ga ɗansa.
Ko kuma ce ga addu'an ma'aifiya, duka guda ne. Kenan iyayenka in sun kai ma addu'a, to wannan addu'a karɓaɓɓa ce. To nan malami yake so ya karantar da mu kenan kar mu yi sakaci da wannan damomi. Ka samu dama ka ta yi balaguro, to yi addu'a ci wannan balaguro. In gane ko? Eh, kar ka yi saki kuma ka zalunci wani, balantana shi maka addu'a. Da addu'a ta da yayi Allah ya karɓa. Kuma haro ga iyayenka, ita sa su yi maka addu'a, ita sa su yi maka addu'a, musamman in kana ihsani ko ka so irin gasar kaza gasassa mai wadda mai taushi, ka kama tsohuwa ce tsohuwa ci ko tsoho ci, eh, ka kashi mai sai suna sha, kuna can mamma kar a manta da addu'a, tana cewa haba dan albarka, addu'a ai dole ta, tana tasgar kafa kaza, addu'a dole ta, Allah sa ma albarka. To babu ma yad'u bihi idza khafa nasan aw ghayrihim. Haka ne ko? To ga wani babi ai ta mun yi da ko a fasarwa. To rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Mal ya ce babu ma yad'u bihi idza khafa nasan aw ghayrihim. Babi mai karantar da mu ma yad'u bihi, abin da zai addu'a da shi. Shiwa musafir mai balaguro. Ai idan ka kama hayya ka tayi balaguro, akwai wasu mutane da za ka haɗu da su sai ka shiga tsoronsu. Wasu ma ba mutane, wata halitta za gani ka shiga tsoronta, ko kare ko wani abu daban ko abubuwa daban-daban, sai ka ga wani abu nan ka shiga samnatai. To ga addu'ar da za ka yi shine idza khafa nasan, iya ji tsoron mutane, aw ghairihim ko wasunsu. Kaga da aka ce aw ghairihim ko wasunsu, duk abin da ka ji tsoro, kana kan halin balaguro, kai ba balaguro ba ma, ko yanzu ka kama hayya ka ta gidanka, sai ka tsinki ga wasu mutane can kamar dai ba ka yarda da su ba, to ga abin da za ka yi shine an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance idza khafa qauman, yayin da ya tsoron wasu mutane, ya yake yi? Kala, sai annabi ya ce, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sayyaka fi nuhurihim, a cikin makoshin nan su. Wasu suna ta fi nuhurihim, a gaba gare su. Ya Allah mun saya ka zan sha maki, ka sha maka ce mu tsakanin su, ko haka faɗi duka dai ma'ana abin da zai ba su ake. Allah muna saya ka sha makance, ka zan sha maki tsakanin mu da su, ko kuma ce ya Allah muna saya ka a cikin makogarin nan su. Wa na'udhu bika, ya Allah muna neman tsarin ka, min shururihim, daga sharrukansu, duk sharrukan da sun to da su Allah ka kare mu. Da Allah in kai wannan addu'a Allah ya karɓe ta, akwai mai zuwa cuta maka? Ba mai zuwa cuta. So nawa mutum yake taya balaguro ya game da yan hushi da makami, ya game da bare daban-daban, ya game da dabbobi ko ƙwarin da za su halakar da shi, yana da yawa. Da ka tsoraci wani abu to ita kuma duk addu'ar da za ka yi mana ka yi ta da yaƙini. Mun gane ko? Galibin mu yaƙini a ba mu da shakka a cikin rayukanmu. To shi ko Allah baya son mai shakka. Wala takun minal mumtarin, ko ba ka ba? Kar ka zan cikin mai shakka da kwankwanto. Babu ma ya ƙulu, babi mai karantar da mu abin da mutum zai faɗa idza nazala manzilan, yayin da ya sauka masauki. Ka zo ga wani masauki zaka sauka, me ya kamata ka ce? Wannan masauki, kun san mai balaguro yana da masauki guda biyu. Akwai masaukin da an tahi tun ba a kai inda za a ba sai a sabka, yalla ku yi fan ne, ko an tsaya cin abinci, ko wani ciki ne ya buga, ko ba haka ba, ko ana da buƙata a tsaya a gyara wasu abubuwa, kaga za ku sabko. To duk idan kun sabko ga abin da za ku. To haka masauki na biyu shine ka zo garin da zaka ko ka zo inda zaka, to sai ka faɗe shi wannan zikiri. Ya ce an Khawlata binti Hakimin, an karɓo daga Khawla ɗaya Hakimin radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata da ƙala tace Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man nazala manzilan, duk wanda ya sabka masabki, kowane iri ne, kaga ce manzilan, kowane irin masabki ne, ko wanda mun ka muku bayani kake akai inda za a ko kuma an zo inda za a. Thumma qala, sai ya ce, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Ya faɗi wannan zikiri, ya faɗe shi so nawa? So uku. Ai mun ga ko kabbara so nawa annabi ya ce? So uku. Kuma galibi mun gani annabi duk in zai addu'a yana addu'a so nawa? So uku. In zai magana ka gane yana maimaitawa so nawa? So uku dan ka gane. To shi ma wannan sa shi cikin wannan shiri. Ka zo za ka sauka da wuri sai ka ce, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan, lam yadurruhu shay'un, ba abin da ke cutar da shi. Kuma shay'un na kira ko ne ne malam. Annabi ce ba abin da ke cutar da shi hatta yartahila, sai lokacin da ya ci gaba da shi min manzilihi zalika, sai lokacin da ya tafiya sai daga wannan masauki. Ashe ɗan kasuwa kake? A'a. Kai ma'aikacin gwamnati ne? A kai soja ne? Kai kowane iri, inda ka zo ka sauka da wuri, to riƙe wannan zikiri. Zikiri ne mai muhimmanci. Da Allah, wannan zikiri yana da wuya? Yana da tsawo? A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ka ce ina neman tsaron Allah da kalmominsa cikakku ya kare ni dukkanin sharri duk abin da ya halitta. Duk wata halitta ta Allah ka nemi tsaron Allah ya kare ka. Kai wanga ko gida kai ba sai ka kira yo a taima sabke sabke ba, iri yadda wasu ke suna ga in ba an sabke ba ai yanke yanke ai kaza duka da gidan bai ba. Ka zo ka tsarkake niyyarka ka faɗi wannan kalma, tunda da kai da iyalinka ne gaba da sai ce na'uzu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, na'uzu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, na'uzu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ka dan daga sauti ko akwai su ifirita sun ce ko Allah ya kawo mana wani kuwatu sunna, ce ku yi ta kanku, ko ba haka ba, ce ku yi ta kanku, ku yi ta kanku, sai su kwarkwashe kayan su bar muku gida. Eh, amma ga an zo cikin gida an zo an sa abubuwa na kiɗe-kiɗe, wani ya yi sabon gida ya ja suware a zo a ta kiɗe-kiɗe, ai an ƙaro tawaga aljannu. Sai kama ana yin shela da to aljannu na karce ku to ga shugaba, kun samu shugaba, ga wurin kwana da wurin hutu ya samu, da wurin belat ga shi ya samu, saboda an gayyato su, ko ba haka ba? Ga gani. To kuma bayan wannan sai ka riƙa nafilfili cikin gidan. Duk wannan yana da cikin abubuwan da ke kore shaɗannu. Kuma da yawa ta karanta suratul baqara. In Allah ya sa kuma kai hafizi ne ko kai ƙari'i ne, ka iya karanta alƙur'ani, ita karanta alƙur'ani cikin gidanka, sai ga Allah ya kare ka. Yalla mun fahimta. To Allah ka ganar da mu. Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Qala, Abdullah dan Umar ya ce, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza safar, yayin da ya balaguro, fa aqbala al-laila, sai dare ya huskanto. Ana cikin balaguro an tahi, kuma ga dare ya huskanto. Kun ga dare yana da bambanci da ini ko? Saboda duk wani mugu dama ya fi son mi? Ya fi son dare. Shi yasa Allah yake cewa min sharri ghasiqin idza waqab. Duk wani mugu ya fi son dare. Mugun nan na mutum ne ko na aljanni ne ko na dabbobi ko na ƙwari, sun yi son ku. Saboda akwai daga cikin halittu ƙanana da mayya wanda su iska ne suke ji da mutum, iska suke ji. In abin da suke da buƙata su ci, iska yana suke ji don nisan wurin sai sun kai gare shi. Wasu ko sauti suke biya. Inda kuke zama kuna tattaunawa, duk inda kuke kinnan suna amfani da sauti sai sun kawo muku hari. Saboda halittun Ubangiji suna da yawa. Shi yasa ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wallahi malam, wannan zikirori suna da muhimmanci, suna da muhimmanci musamman musamman ga sojawanmu wanda ke tsaya su yada sansani. To idan sun kai wannan, Allah zai tsare su dukkan wasu mugga, kuma Allah zai ba su cin nasara. Yalla mun fahimta.
Haka ma 'yan kasuwa kun taho za ku tsayawa, in kun kai su Allah zai tsare ku duka wasu mugga, duk wasu lalakun mutane Allah zai kare ku. Saboda me? Kun karanta abin da an ce ku karanta, kuma kuna da yaƙini dangane da abin da kun karanta. To ga manzon rahama da kan shi fa, in ya taho tare da sahabbai, an hito da wurin yaƙi ko kuma an hito da wani balaguro, idan dare ya huskanto, ƙala sai annabi ya ce, ya ardu, ya ke ƙasa wadda muke takawa, wadda za mu kwanta a kanki, wadda za mu zamna a kanki, mu yada zango, ki sani rabbi wa rabbuki la, da ni da ke Ubangijinmu shi ne Allah, ke ba Allah ba ce, ni da ke Ubangijinmu shi ne Allah. Don haka a'uzu billahi, ina neman tsaron Allah, min sharriki, daga sharrinki, saboda duk halitta tana da sharri. Kai kanka an ce ka nemi tsaron Allah daga sharrin kanka, ko ba haka ba? To komi na da sharri. Da haka annabi ya ce a'udhu billahi, ina neman tsaron Allah, min sharriki, daga sharrinki, wa sharri ma fiki, daga sharri abin da ke cikinki. Haka ina neman tsaron sharri abin da ke cikinki. Abubuwa nawa a cikin ƙasa? Suna da yawa. Ko wani ya gidan ƙasa don ku to shi kawo muku hari, shina cikin ƙasa, kun nemi tsaron Allah da sharrin abin da ke cikinki, wa sharri ma khuliqa fiki, da sharrin abin da an halitta a cikinki. Kenan duk wani abu wanda a saman kima, ina neman tsaron Allah ya kare ni. Wa sharri ma yadibbu alaiki, da sharrin duk abin da ke tahiya saman ki. Yalla mun fahimta. Duk wani abin da ke tahiya saman ki, ina neman tsaron Allah ya tsare ni. Wa a'uzu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min sharri asadin, daga sharrin zaki. Daga sharrin zaki, kan shi ma shina biyar samata. Yalla mun fahimta. To Allah ina neman tsarinka daga sharrin zaki, wa aswadin, da dukkanin aswad. Aswad wasu maluma sun ce shine aljani, wasu sun ce aswad duk wani mugu wanda dama shi na son dare. Ai da mun ce muku mugu me yake so? Dare yake so. To duk wani aswad wanda dama shi baki yake so, shi sa an siffanta shi da baki, duhu yake so. Kaga in mutum ne mugu, ɗan hoshi da makami, in ɓaran daji ne, in ɗan ta'adda na masu son duhun dare, in ma dabbobi ne, kuraye ne, in ma mace zai ne, aswad ne. Shi yasa wasu ce hado daga cikin fasara sun ce aswad shi ma wani nau'i na maciji wanda shi iskan mutum ne ko sautin mutum ne yake ji, duk inda mutum yake sai ya kai hari. To ka nemi tsaron Allah, shine wa aswadin, da kuma sharrin aswad, wa min alhayyati, daga kuma sharrin macijiya. Hayyati. Shi sa kun ga da maciji da macijiya wani mugunta macijiya. Ku diba Qur'ani da Allah bayanin sanda Annabi Musa, fa iza hiya hayyatu, sai ga ta zama macijiya ta sa'a tana gaugawa. Mugunta ana nufin mugunta ne, amma tunda an ce fa iza hiya su'banun, sai ga ta zama bakin kumarci, ɓangaren tsoro ne, ban tsoro ne. Shi maciji babba sai dai ya tsoratar da kai, amma mugunta macen macijiya ta yi mugunta. Yalla mun fahimta. Kuma an ce ka annaha jannun, kamar ɗan ƙaramin maciji, shi ko ɓangaren gaugawa da sauri, sai aka ba shi siffa uku. To duk babu cin karo da juna. An siffanta shi da mugunta ne da an ce macijiya, an siffanta shi da kumarci saboda ɓangaren tsoratarwa, an siffanta shi da jannun saboda ɓangaren gaugawar shi. To nan wa min alhayyati, har Allah ka kare daga sharrin hayya macijiya, wal aqrabi, da kuma kunama, da kuma kunama, wa min sakinin baladi, da dukkanin wanda yake sakinin baladi, mazamnin gari, mazamnin gida, mazamnin gari. Sun ce sakinin baladi shine aljani. Wasu ce sakinin baladi dukkanin abin da ke cikin ƙasa, ko ɗaki ne ko cikin rami ne, duka sakinin ardi ne. Wa min walidin, daga sharrin walid, ma'aifi, wa ma walada, da abin da ya aihuwa.
Saboda ana samun cikin dabbobi, cikin halittu, wani ɗan ne zai cuta maka, wani kuma uban ne zai cuta ma. To da uban da ɗa duka ne tsara Allah ne ya kare ka daga sharrinsu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Kun ga duka wannan zikirori ne masu muhimmanci. Sai fassara kalma al-aswadu da ya ce wal aswadu shine ash-shakhs, shine rai, mutum ko halitta, ko wani dai, ko mutum ne dai ko shakhs. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce wa sakinul baladi, wanda ake kira sakinul baladi, a humul jinnu, su ne aljannu, allazina, waɗanda, hum sukkanul ard, wanda su zamna suke cikin gari, kamar irin gidan nan kwangayen da babu mutane ciki, ko gidajen sun ka haɗu, ko da gidaje ne na ƙwarai in babu kowa ciki, to akwai sukkanul ard, su suna nan suke rayuwa. In dare su to neman abinci, akwai shaidannu su to neman wanda za su cutarwa, iri yadda dai lega suke yi in dare ya yi a shiga gari ana yawon artaya da sarwarsu. To cikin aljannu su ma akwai irin wannan. To sukanul ardu ire-iren su kane mai tsara Allah ya kare ka. Yace kuma ala ya ce wal baladu min al ardi, wal baladu min al ardi ma kana ma'awal hayawan wa in lam yakun fihi bina'un. Kun gane? Yace an ce wal baladu min al ardi, ya ce balad daga bisa ban ƙasa, kar ka ce sai gari, ba shine balad ba. Yace an ce balad min al ardi, abin da ake nuhi ma kana ma'awal hayawan, duk wurin da ya kasance nan ne matattarar dabbobi. Ai kun ga zakoki suna da gungu nasu, damisu suna da gungu nasu, kuraye ma haka, birarra haka. To duk inda suke tattaruwan nan shine sakinul haiwan. Ma kana ma'a abin nan ma'awal haiwan, wurin da suke tattaruwa. Mala ya ce wa in lam yakun fihi bina'un, ko da babu gini wannan wuri, ko da babu gini, ko da hilan Allah ne, falalan hili, to duk ana kira shi baladu min al-ardi. Wa manazil, ko da kun babu masarki ga wuri, inda bisa ban ƙasa ne ana kira shi balad. Wa yahtamilu, mala ya ce har yana ɗaukar annal murada, abin nuhi, bil walidi da ya ce wa min sharril walidi, wanda ake nuhi da alwalid shine Iblis, shaidan. Wa ma walade shine ash-shayatin. Kenan kane ni tsara Allah ya kare ka daga sharrin shaidan da dukkanin shaidan. Mun gane ma'anar? To kun ga wannan zikirori zikirori ne masu muhimmanci. To lokaci yayi, lokaci ya sai mu tsaya kenan, tunda an kai ƙarshen babi ko can an kai ƙarshen babi? Na'am. To sai mu tashi ga wani babi inda za mu tashi darasi na nawa? 120 da 121. Shi ko wannan babin da za mu tashi istihbabu ta'jilil musafir abin nan lirruju ila ahlihi. Mai balaguro iya ƙara abin da shi ana son shi gaugawa shi kuma zuwa ga iyalinsa. Mun gane ko? Ka yi ta yi balaguro, ka ƙara abin da kake yi, kar ka ce to yanzu mun ƙara mai son ki mu wurin mu tsaya yawon buɗe ido. A kai gauga zuwa ga iyalinka. Yalla mun fahimta. To wani sati insha Allah za mu tashi akan wannan. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka daga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu koman mu. Ya Allah, wannan sabuwar shekara da mun shiga ta musulunci, Allah ka ba mu alkhairan da ke ciki. A shekarar ta gabata, Allah ka tsare mu duk abin da muka aikata cikin ta na alkhairi, Allah ka ba mu na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wanga suna daga cikin manyan manyan shoshawan mu. Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare, ashek, Allah ya tsare. Ya Allah, ka san bukatunmu na alkhairi da dukkanin masu son addu'a ta bakunan mu, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ko kwanan baya mala ya faɗa min ma'aifiyata tana fama da rashin lafiya, Allah ka bata lafiya da sauran musulmin mu gaba ɗaya. Bukatocin mu na alkhairi Allah ya sani, Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, mu da dukkanin masu neman addu'o'i ta bakunan mu.
Ya Allah, wannan ƙasar tamu, Allah ka tsare mu ita ya Allah. Allah ka tsare mu ita ya Allah. Duk masu nufatar wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ba shi wani, Allah ka shirar da su. In ba shi Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, wannan damuna da take kwankwasa ƙofa, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu abinci mai albarka. Allah ka sha da mu ruwa masu albarka. اللهم أغثنا غيثا مباركا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.